Yanzu wanda aka kayatar mishi da mummunan aikinsa, fara'ahu hasanan, ya fara ganin abun mai kyau ne. Allah ce ya yi daidai wanda yake tsaye a kan shi, wanda yake kallon mummuna a mummuna, kyakkyawa a kyakkyawa. Daga ran da kaga wani abu da saƙon Allah ne, kai ka gamsu, ka yarda saƙon Allah ne, amma yana burge ka, to wannan tabbata ya kama. Daga ran da ka san wani abu saƙon Allah ne amma yana burge ka, wata ko kaya za ta sa ta yi dress irin wanda Allah da manzon Allah ba su so, irin shi kuma yake burge. Ita kanta ta san shigantar Allah ba ya so. Ta san shigantar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba ya so, to amma ita kuma ba za ta yi wanka mai kyau sai ka yi wannan. To an kayatar mata, alkawarin shi ɗin kenan ya kama. Wani aski wannan da kaga aski irin wanda Allah ba ya so, manzon Allah ba ya so, shi kuma irin aski ne yake burge shi. To daga ran da kaga abun da ka san saƙon Allah ne, kuma wannan abun shi yake burge ka, to wannan tarkon ya kama ka. Shi kuma shaitan na daga cikin hanyar da yake bi ya maka shigo shigo ba zurfi. Wannan mummunan abun da Allah ba so, abun da Allah ba so, ai mun karanta da ya fara gaba da Allah. To zai yi ta ƙayatar da abu, ya yi ta ƙayatar da abu, ya yi ta ƙayatar maka da abu har ka gamsu da abu. Har ka gamsu da abu. Akwai wanda wannan zina da kake zina wannan, inda za a samu mutumin da ya manyanta zai ce shi tun da yake a duniya bai taɓa zina ba. Akwai wanda suke cewa baka muri kuruciyar ka.
Haka ne. Gaskiya ne.
Baka muri kuruciyar ka. Saboda haka zina shi ne moran kuruciya. A baka ɓata kuruciyar ka ne. Haka ne. Haka ne. To shi ɗan ke ƙayatar wa mutane munanan ayyuka. Saboda daga lokacin da kaga wani abu sabon Allah ne ya fara burge ka, wallahi kai sauri ka nemi tsarin Allah kuma ka sa shamaki tsakanin ka da wannan. Ka sa shamaki tsakanin ka da wannan. Duk al'ummomin nan da kaga an halakar da su, wallahi.